Ai maka.
Yayi.
Ga kuma wanka nawa.
Yana ta buɗe haƙora. Sai ka ce an sa baby front mota.
Hajiya. Dawo zan kira ka. Eh, idan na koma office. Okay, okay. Na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya kalau, lafiya lau.
Oh. Dalla, dama nan ne gidan kawun Jalal?
Eh, ni ne kawunsa.
Sunana Bilal. Amininsa ne tun da yana nan. To, bayan tafiyarsa sai ni ma na koma wurin kawuna. Tun daga lokacin ban kara jin zancensa ba. Ba na samun labarinsa. Da na yi tambaya ne aka ce kai ne kawunsa, shi na ce to bara in zo. Ko lambar wayarsa ne na iya samu saboda in ta kiransa. Inda ya kawo ni. Ina yini?
To, gaskiya ne. Na ji tun da zo sallame mu da ya ce zai tafiya, ba mu kara jin labarinsa ba. Sai rikicin ga ne na Libya muke ta ji dai, wasu na cewa ya zan babu. Kawai dai kana ta ji dai ne dai, mutum zai wuce a ta kallonsa.
Kana nufin Jalal ya rasu ne?
To haka muke ji.
Jalal ɗin?
Sai a duba.
Kai, tsaya. Bani. Bani! Ban kuɗi! Bani!
Wani kuɗi zan baka? Na ce ka bari na samu kuɗi. Da kawai ka ga
Malam, na ce ka ban kuɗin. Ban kuɗin ɗaki na, bani.
Dakata, dakata, in duba.
To, ga duba, duba.
Zan duba.
Duba.
Kaga wannan na wata 3 ne.
Kai, ban Allah Sauran ma wata 2.
da wata 3 ne.
Aikin banza. Ba ka so biyan kuɗin ɗaki. Aikin banza.
Kurum.
Kai ga mutane wuri. Sai na nuna ma. Zan dawo kuma sabon wata.
Allah ya san min. Tun da ƙwace kake yi, Allah ya san min. Mutumin banza. Ba ka aikin komi.
Hajiya. Ta su. Hajiya. Lafiya. Hajiya. Lafiya kike zub da hawaye haka? A'a. Umma Hajiya. Yan nan. Wai me ke faruwa?
Umma, da Allah ki ina tambayan ta kani.
A'a. Umma Hajiya. Umma Hajiya. Haba 'yan lelen Hajiya. Gaya min wai me ya zafi? A'a. Umma Hajiya. Haba 'yan lelen mama. Me ya zafi? A'a.
Hajiya.
A'a. Anisa, Anisa.
Kwan lafiya.
Maraba. Ya gida? Ya su mamanki? Gidan duka lafiya?
Ba gajiya Hajiya, hankuri Surayya na ciki?
Surayya da safen nan da ita da Muhibba sun fita.
Ayya.
Sun fita.
To, dama na zo ganin lafiyanta ne.
Ayya, sun fita sun je unguwa.
Tunda ba ta nan zan roƙi hanya.
To ba damuwa.
Sai an jima.
Ya yi kyau. Ki gaida su mamanki. Yauwa. Ke 'yan nan zo dan Allah. Kina ji, Anisa, kwanan nan wallahi Surayya hankalin mu fa a tashe gidan nan. Na ce tun da kawarki ce, ke zan tambaya ki iya ki fabe ni. Wallahi ta tara mana da hankali gida ne kaf kwanan nan, kuka dai kuka. Abinci ma ki sani bata yadda ta ci sai dai kuka.
Gaskiya ne, amma Hajiya ta birkice min. Amma kar ki samu damuwa.
To ɗan nan.
Ko me ke ciki, na bincika kuma kin samu labari.
Allah i min ƙoƙari 'yan nan.
Kar ki samu damuwa.
To na gode.
Sai an jima.
Sai an jima. Ki gaida su mamanki. Yauwa.
Safura. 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 Ina son ni da ke shekaru da yawa muna zama a cikin gidan ga. Ki ma ba ki da miji, ni ma kuma ban da mata. So shi na son in gaida Alhaji a yi batun aurenki.
Baka da lafiya ne saran
ka. Ki mare? Ki mare? Safura.
Ma ba. Me yake faruwa ne? Surayya. Surayya. Surayya, yi min magana. Surayya, yi min magana, me yake faruwa?
Na samu wani mummunan labari.
Ina jin ki, eh, shi aka yi me?
Ya riga ya mutu. Ya mutu, ban ganin shi kuma.
Waye mutu? Waye mutu, Surayya? Waye mutu? Surayya, yi min magana, wane ne ya mutu?
Jalal ya mutu da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi haƙuri, Surayya, kin ji, yi haƙuri.
Ya zan yi?
Yi haƙuri, Surayya, ki haƙuri. Yi haƙuri, Surayya, na ce ya isa mana. Kin ji? Yi haƙuri, Surayya, ya isa. Ya isa, Surayya, yi haƙuri, kin ji, ya isa.
Ya Allah ya Ubangiji, ka taimaka min. Ya Allah ya Ubangiji, ka fi ni sanin abin da nake roƙa. Ka sassauta min zuciyarsa don gatan ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Ubangiji, ka ji kan marigayi, ka sa ya huta, ka sa ya je a sa'a, ka sa can ya fi masana da darajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Surayya. Lafiya. Surayya.
It's all right.
Wai, ku fabe ni. Ku fabe ni.
Mepa wo kyɛw, me sika, ɔmo ntua me ka. So, ɔmo ntua me ka.
Hajiya.
Na'am.
Gaskiya rashin lafiyar wannan yarinya rashin lafiyar wasa ne, saboda ya taɓa zuciyarta.
Eh?
Yawan tunani ne shi ya haddasa mata wannan ciwo.
To.
Kina da health insurance kuwa?
Wancan sati an ka ce za a yi, amma ba a yi ba tukun.
Kai! Za ku kashe
kuɗi.
Doctor, ina ji, in dai maganar kuɗi ne da wannan na ji. A dai iya ƙoƙari a gan cewa an sustain life ta. Saboda in dai maganar kuɗi, I will take care of it. Saboda a yi iya ƙoƙari a ci gaba.
Sai mun admitting ta zuwa wani lokaci.
Ba.
Dai kun bar na gaji da zama.
Baba, don jiya da ya fita bai dawo da sauri ba.
Yana ciki
yanzu? Eh, yana ciki. Bari minti. Sai. Yi hankuri, Hajiyan da na ce jiya ta zo neman ka ba ka nan.
Eh.
Ta dawo kuma.
Okay, okay, bar ta shigo.
Yi hankuri, baba.
Alaikum assalam, Hajiya.
Alhaji, na yi fushi.
Oh, da Allah ya haƙuri. Sorry. Sannu da zuwa.
Sannu ka dai, Alhaji. Alhaji, na yi fushi.
Wallahi jiya on my way Kano. Oh, na ga wani coincident, wata baiwar Allah ce ba lafiya. Kwatsam na kai wurin, aka ce da Allah in taimaka da mota zan kai ta asibiti. Yasa a nan ne na ci lokaci ban zo da wuri. Da Allah ki haƙuri.
Alhaji, ina ga alheri ne ba.
So, menene labari?
Ina bidan san Namadi Microfinance.
Namadi Microfinance, as the name implies, is a financial institution, kamar yadda ka sani, wanda aka buɗe musamman ma saboda ya taimaka wa zangonninmu. Daga cikin saboda abubuwan da ya kunsa, muna da Islamic account, wanda in kana saving da mu ya kai misali wata 6, in ka zo neman loan mun baka ba tare da mun kara maka wani interest a kai ba. Bayan haka kuma muna da child educational account. Child educational account wani type of account ne da kai ka buɗe da mu ba tare da wani kuɗi ma mai yawa ba. Kai ka fara da misali 2 cedis. A cikin ɗanka na zuwa makaranta, ya zo kana saving da mu har misali wata 6. Ya zo kai misali ba ka da kuɗin ma da za ka biya school fees, ki san yanayin rayuwa. Kai ka zo mu granting ka kuɗi ka je ka biya, daga baya ka biya mu. A baya haka nan kuma muna da susu account wanda kana da wani small small business ɗinka, kai kana saving, mai mu baka loan, kana biya kaɗan kaɗan. Bayan wannan muna da Hajj account. Kin san wani na ya sa ma ran shi, misali ki haka kina son ki je aikin hajji nan da shekara 2 ne, nan da sabon shekara ne, nan da shekara 5 ne, depending on ke lokacin da ka zaɓa ma kanki. To, kai ka zo kana saving kaɗan kaɗan, duk lokacin da kuɗin ka ya kai ka hajji sai a kai ka.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Bayan wannan kuma akwai layya account. Layya account wani account da kake budewa, misali kina son ki layya sabon shekara, kin fara daga yanzu kina saving kaɗan kaɗan kaɗan. In saura sati 2 a yi layya, shi ki zo mu baki kuɗin ki ba tare da mun ɗauki kobo ma a ciki ba. Akwai da yawa daga cikin account nan, akwai barka da sallah, yana nan dai da yawa wanda muka baki brochure ɗin mu kika duba a ciki kin gani. Shi yasa ina ga this is all about Namadi Microfinance.
Lalle aikin Namadi na da kyau.
Haka ji ba kowa ma da yake faɗi. Wallahi. Isa na expect ki kenan.
Ke ba damuwa.
Isa, okay.
Shi yasa na gode.
Okay,
Hajiya, ya kamata a ce kun bar nan gida. Kuma na ga yanzu ba ku kawo kuɗin.
Eh, haka likita, yayanta muke jira.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya kalau. Ya mai jikin? Dama na zo ne game da settlement ɗin bills ɗin, ya so shi a discharge ne. Shiga cikin ko.
A shekaran jiya na yadda ka san zaki baƙunci lahira.
Ni kuwa na gode ƙwarai da irin taimakon da ka taimaka min.
Taimako? Ni ɗin? To, ai Allah ya kamata ki godewa. Ai shi ne mai taimako. Ni sanadi ne kawai. Wadda ya tsarabar da na miki da ita.
Thank you. Na gode ƙwarai.
Ai ni na ba da kyauta ka karɓa.
Na gode ƙwarai.
To shi kenan. Wai kin san in ka baiwa mutum kyauta ya karɓa, musamman wanda dama kake son ya karɓa, da daɗi. Kenan dama na fito daga ofis ne zan tafi gida, na ce bari in biyo zan ga lafiyarki. Zan tafi gida saboda ko wasu abubuwa da nake son jin ci gaba daga can gida. Kya ce wa mama kamar na wuce.
Za ta ji.
An jima kenan. Wannan rayuwa da mai ta kama. Allah ya mini baiwa, ya asirta ni, ya mini fadala, ga ni'imomi ta ko'ina. Da ina cikin kunci, yanzu ya musanya mini. Ko'ina na bi cikin gidan nan, ɗakuna da yawa, amma abu ɗaya sauran mai rayuwa ta cika, ita ce abokiyar zama. To Allah, na duba ko ina ban samu ba, amma wannan yarinyar da na taimaka mata, na ga alama kamar ya ce mai natsuwa, kamar 'yar gidan manya ce. In ka baiwa mutum kyauta ya karɓa, musamman wanda dama kake son ya karɓa, da daɗi. To me zai hana da in yi mata magana? A'a, a'a. To kuma idan na yi mata magana kuma ba ta amince ba, girma ya faɗi. To ni kuma wa ya gaya min ba za ta yadda ba? Allah sarki, ni kaɗai na tunanin na kuma hukunci. Wasu an gwada ki sanin na ƙwarai. Allah ka muna zaɓi mafi alheri. Zan gwada in gani zaɓi.
Surayya ki zo, wayo Surayya ki zo masoyiya. Wayo Surayya ki zo, wayo Surayya ki zo masoyiya. Farko da sunan Allah, wanda muke yi wa sallah, ya da ɗan Abdullah, manzo Rasulillahi mijin Mariya. Yau na shige yanayi ba sukuni, ganin Surayya ya sa mini rauni. Surayya zo yarinya mai kyawun launi, ƙaunar ki ce ta shige zuciya. Surayya yarinya mai kyau da kwalliya, a zuciya ta samsam babu wariya, babu kamar ki ban ganta ba duniya, in kika bar ni zan faɗa rijiya. Yo Surayya ki zo, wayo Surayya ki zo masoyiya. Wayo Surayya ki zo, wayo Surayya ki zo masoyiya.
Ka san a raina ina son ka, ina tunani da sunanka, ni yanzu na karɓi sakonka. Ya sani son ka na sashi a zuciya.
Surayya kin san ina son ki, na ɗau makami na yaƙin ki, ina nufin na yaƙi zuciyarki. Hakan shi zai sa ni samo zuciya.
A zahiri kai annuri, mai haskaka min dukan lamari, abin da ka yi min na alheri, ya sa a yanzu na saka Alhaji, ya kai ƙarshe game da batun auren Bilal?
Lallai batun auren Bilal an kai ƙarshe. Ina tunanin nan zuwa sati 2 za a daura auren shi.
Allah ya sa a dace.
Amin, amin, amin.
Lalle kam gara a yi auren. Na a ce wannan babban gida shi kaɗai ba mata ai bai yi ba.
Aini na fi rashin jin daɗin zaman shi a cikin wannan gidan ba tare da mata ba. Shi sa nan zuwa sati 2 insha Allah za a yi auren Bilal.
Allah ya sa a dace.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin, amin.
Bari mu yi shirye-shirye kenan. Ina ji kawaye na da ke Saudiya dukan sai na gayyace su sun zo.
Ai duk ba matsala. Bikin za a yi ta ne sosai.
Yariya mai ladabi.
Kasan ba na son ɓacin ranka.
Ga biyayya, ga haƙuri kamar da mu.
Tun da yayin mu ta bar gidan ga wala kawai madan take ta ba mu.
Son kowa kin wanda ya rasa.
Kana da sanin cewa 'yar uwata matarka ta samu taɓin hankali tana yawa gari, ka sani?
Hayat. Amma da Allah subhanahu wata'ala zai jarabce ta, sai ta tausaya wa mijinta har ta samu kanta a halin kakanika.
Ka ce mata madam.
Mai yasa haka? Kuma wace ce wannan yarinyan? Ita ce Hayat. Hayat shine sabon shiri da kamfanin MM Film ya shirya muku domin ɗaukan darasi. Fim ne mai ban tausayi. Rayuwa ta duniya, ko ka tausaya ko a tausaya maka. Kada ku bar a baku labari. Sai ku nemi Hayat kashi 1 da na 2 ku kalla domin ɗaukan darasi da kuma ilmantarwa.
Na san ku san fa ina san ku, na san ku san na ƙaunar ku.
Za ka ga ƙwararru 'yan wasa kamar Habibu S. Daraja, Ammatu Mugis, Alhassan Swala, Muhammad Muftahu da kuma Hajiya Dola. Hayat fim ne na zamani da ke tafiyar da zamani. Hannu nemi naka.
Sinadari.
Yau za mu yi wasa.
Sinadari.
Yau za mu yi wasa.
Sinadari.
Yau za mu yi wasa, eh. Mai soyayya, 'yan mata mai soyayya. Mai lobayya, 'yan mata mai lobayya.
Matan duniya kowa sai ya soyayya. Mai alkuwa